Ka shafa shekaru 4 ko sama da haka kana fafutukar ganin ka kammala jami'a. Amma da aka zo shekarar ƙarshe, batun magana project, sai kuka zuƙe kuka bar group leader, ko kuma ka je ka ɗauko wani tsohon kwafi daga labirari ka kai wani mai cafe ya tafa maka ka miƙawa malaminka. To yanzu fa babu sauran wannan batu, babu dogon walle-walle, domin kuwa sabon aiki ya same ku. Gwamnati tarayya ta ce duk wanda ke son zuwa hidimar ƙasa NYSC, to lallai sai ya gabatar da kwafin kundin da ya gabatar na bincike, wato project, a shekarar ƙarshe, kafin ma iya tura shi ya je wa ƙasa hidima. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ne ya bayyana hakan bayan shugaban ƙasa ya sanya hannu kan wata doka da za ta ba da dama domin tattara bayanan ƙasa wuri ɗaya cikin kundi ɗaya da kuma samun bayanai cikin alƙaluma lokaci guda. Dokar za ta fara aiki ne daga ranar 6 ga watan Oktoban 2025. Kenan matasan da ke cikin sansanin horar da su a wannan lokaci su sun sha. Amma idan har kana jiran a ɗora sunanka ne cikin waɗanda za su rijista a zangon ƙarshe cikin wannan shekara, to lallai fa ka je ka fara lalubo kofin kundin da ka gabatar na bincike, wato project, domin sai da shi za a iya tura ka NYSC. Wannan mataki gwamnatin ta ce zai rage amfani da takardun bogi wajen zuwa hidimar ƙasa NYSC, musamman ga ɗalibai da ke tahowa daga ƙasashen waje ko kuma na cikin gida. Lamarin ya shafi waɗanda suka kammala jami'a ko polytechnic ko kuma kwalejojin horar da malinta. To, gare ku ɗaliban da kuke shirin zuwa yi wa ƙasar ku hidima a cikin wannan shekara, ya rage gare ku ku je ku fara bincike.
Amintacciyar muryar ku.